Jama'a, ina so ku fito ku ba da shawara a comment section. Ku ba ma gwamnatin Najeriya shawara a comment section da makarabanta, sannan da Nuhu Ribadu. Tunda shi ya tsira da kujeran shi ba tsige shi ba, to ina so ku ba shi shawara shi ma ɗin a comment section. Ku mana sharing ɗin bidiyon nan domin ya kai kunnen gwamnatin Najeriya da masu faɗa su ji, da masu faɗa a ji, masu ruwa da tsaki a ƙasar nan. Su gaya ma shugaban ƙasa, especially Nuhu Ribadu, shine National Security Advisors. Shine National Security Advisor. Ku ba shi ku gaya mashi a comment section. Duk wanda ke da wani ra'ayi ya faɗa a comment section. Saboda in sun ga bidiyon su duba comment section, za su ga ra'ayikan mutane a comment section. Ko ku tura musu wannan bidiyon domin su gani, su duba comment section kuma su ga menene ra'ayyukan 'yan arewacin Najeriya, ko in ce 'yan arewa, ko in ce 'yan Najeriya suka faɗa da 'yan ƙetaren Najeriya ma. Raɗe-raɗi na juyin mulki na Najeriya dai da a dukkan alamu ya tabbata. Watakan a lokacin da bai wuce sati ɗaya ba da yin wannan jita-jitan jin mulkin, wanda ɓangaren gwamnatin Najeriya ta fito ta ƙaryata, sannan ɓangaren sojojin Najeriya suka fito suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne wannan, ba wani maganan juyin mulki, wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. To amma a yanzu kawai da bai wuce sati ɗaya ba, sai ga shugaban ƙasa duka ya soke wa'annan harshen harshojin ƙasashen Najeriya, ya soke su gabaki ɗaya, da na Navy ne, da na Army ne, da na Air Force ne, gabaki ɗaya tarkata su dukansu, ya musu ritaya kuma ya maye gurbin su da sababbi. Wannan shi yasa 'yan Najeriya a suke gani cewa wannan fa maganan juyin mulkin nan fa ya riga tabbataccen abu ne, an shirya yin juyin mulki. Kuma an ce an bi diddigi ne, jami'an leƙen asiri ne na Najeriya suka bi diddigin wa'annan mutanen, suka tabbatar da suna yawan tattaunawa akan wuraren da za su haɗu private waje da yanda za a yi a gani ko za su iya juyin mulkin da diddigin conversation ɗinsu aka bi, tattaunawansu nan aka bi aka gano suna ƙulla wani makirci, suna ƙulla wani abu, amma an ɓoye shi, an ƙi fito ma da mutane gaskiya. Na ga wasu da yawa ana ma gwamnatin matsin nan ba ta fito ta gaya ma duniya menene yake faruwa akan wancan zargi da aka yi, saboda in ba rami, me ya kawo rami? Kowa ya sani duk shugaban da ya hau kan mulki a Najeriya tafiya yake yi da sojojin da ya hau da su, yana tafiya da su. Ba har sai da ya kusa shekara service chiefs ɗin nan kafin ya sauke su. Da ya sauke su ma, saboda matsin nan ba da aka mai nema, Buhari ya sauke su, ya tura su, ya ba su ambassador a wasu yankuna makotan Najeriya don su ci gaba da aiki. To me wani shawara za ku ba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da in ana zargin juyin mulki, sauke wa'annan service chiefs ɗin fa ba shi zai kawo maka masalaha ba da ka ci gaba da zama da kujeranka, tsira da kujeranka, ba shi zai baka tsaro ba. Kawai ka fito ka yi abin da jama'an ƙasanka suke buƙata, shi kaɗai ya isa ya mara maka baya. Jami'an tsaron da suke zagaye da kai suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin rashi, wanda ko juyin mulkin za a yi maka, su ne nan za su yi maka wannan abun, kuma su suke ɗauke da makamai da suke kare ka. Su ya kamata ka fara improving ɗin rayuwarsu tukunna. In kana gudun juyin mulki, abin da za ka yi kenan, ka fara isa musu da albashinsu, da ciki da abincinsu, da wurin kwanansu, da barikinsu. Ka gyara musu wurin kwana, amma barikinsu yanda ka san gidajen da ake yin, yanda ka san gidajen beraye, haka gidajen 'yan sanda yake a barikinsu, haka gidajen jami'an tsaro yake a estate ɗinsu. Duk wani barikin sun ka je haka zaka samu a lalace. Soja ba zai iya biyan kuɗin mota daga kudancin Najeriya ya zo arewacin Najeriya ba, ba zai iya biya ya zo ya koma ba, salarin shi ya ƙare. Salarin shi ya ƙare. Ƙananan sojoji, kuɗin mota kawai da zai biya daga kudancin Najeriya ya zo arewacin Najeriya an ba shi hutu, ba zai iya ba, sakamakon salarin shi ta ƙare kenan. Duk da irin wa'annan abubuwa ɗin, kake tunanin cewa wai canza service chiefs ne shine zai kawo maka maslaha? Ƙasan ka na cikin yunwa, ƙasan ka na cikin talauci. Ya kamata a ce idan ma a ce ana ƙoƙarin maka juyin mulki, ya kamata a ce mutanen ƙasan ka talakawa suna cikin baƙin ciki, suna cikin alhini, ba za su taɓa goyon baya ba. Amma ka je ka duba yanda mutane suke murna da jin cewa ana ƙoƙarin yi maka wannan juyin mulki. Shawaran da muke ba ma mukarraban shugaban ƙasa da Nuhu Ribadu, shine security advisor, ya kamata ya ba ma shugaban ƙasa shawara Ya fito ya sassauta ma 'yan Najeriya sakamakon talauci da suke ciki. Matasa na Najeriya, a musu creating jobs opportunity, a ba su job opportunity kawai. Matasan Najeriya, a Najeriya babu wani job opportunity da matasa suke da shi, babu. A yi musu creating job opportunity da za su iya samu su zama wasu abubuwa a rayuwar duniya. Amma an kulle ta ko ina, duk inda zaka fito ka nema ka zama wani abu ba zai yi maka ba, sakamakon an kulle ko ina a ƙasan. Komai talaka sai dai ya dawwama a talaka kawai, yanda ya zo a talaka sai dai ya ƙara rayuwarsa a talaka in ba Allah ya taimaka masa ba. Amma gwamnatin Najeriya bata kirkiro mai komai da zai iya samun rayuwarsa mai sauƙi da zai tafi da rayuwa har shi ma ya zama wani abu ba. Ku ba shi ma gwamnati shawara cewa ya kamata in tana gudun juyin mulki, ba fa canza service chiefs bane kawai yake zai kawo mashi matsala. A'a, ya sassauta ma 'yan ƙasan, wannan haraji haraji da ya dankara musu da ƙare-ƙaren wasu abubuwa, ya ciccire su, 'yan ƙasa su zama suna jin daɗi, suna rayuwa cikin walwala. Dukkan abin da ake gaya masa ake cewa 'yan Najeriya ba yunwa ba kaza, ana jin daɗi, ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan abu da ya faru kawai ya isa shugaban ƙasa ya gane akwai wani abu a ƙasa. Ya kamata ya gane matasan Najeriya mafi yawanci su, ko in ce 80% 'yan Najeriya ba sa tare da shi. Ya gyara kawai, gyara halin shi da gyara salon mulkin shi, wannan ne kawai zai sa 'yan Najeriya su so shi. Kuma ina mai tabbata mashi idan ya inganta rayuwar jami'an tsaron Najeriya, ba za su taɓa mashi juyin mulki ba. Ya inganta rayuwarsu kuma ya ƙara inganta rayuwar matasan Najeriya, ya sauwaƙa ma mutanen Najeriya, wannan ne kawai zai bashi kariya, ba canza service chiefs ba, ba canza service chiefs ba, ba canza wa'annan harshen sojojin nan da yake yi ba, ba shi zai bashi kariya ba. Kawai yayi zo yi abin da 'yan Najeriya suke buƙata kaɗai zai bashi kariya. Shawara kenan. Duk mai wanda yake da wani shawara a ƙasa a zuciyarsa, ya zo comment section ya bada wannan shawara. Kuma sannan ku gaya mai cewa wa'ancan manya-manyan sojojin fa su da kuɗaɗe a hannunsu, in za su sauka a mulki su yi shekara 20 har ƙarshen rayuwarsu suna da abin da za su ci. Amma ƙananan ƙananan sojojin nan ne su ne suke cikin wahala. Ya inganta rayuwarsu, ya inganta rayuwarsu, ya ba su kulawa, ya ƙara salarinsu. Da 'yan sandan Najeriya, DSS ma karɓan kiɗa suke, dan DSS su karan kansu, wallahi tallahi DSS su kansu kuɗin da suke samu baya isan su. Ya inganta salarinsu, ya inganta rayuwarsu, ya ba su duk abin da suke buƙata. Wannan ne kaɗai zai sa su jajirce su mai aiki tsakani da Allah. Wa'annan ƙananan da yake gani, idan aka kuskura aka ba su oda su yi wani abu, ƙasa da minti 10 za su yi, saboda cikin fushi da suke ciki, dama suna cikin talauci. Saboda fushi da suke ciki, suna cikin fushi dama da gwamnatin. To idan ba ku inganta rayuwarsu ba, don su ne za su je su aikata duk wani mugun abu da ake so a yi, su za su aikata shi. Ba wai manyan za su je da kansu su yi ba, ƙananan za a tura. To ya kamata ku inganta rayuwar ƙananan nan, sakamakon su ne za su ba ku kariya in wani abu ya zo, ba manya-manyan nan ba. Manya-manyan oda kawai za su bada. Ku mana sharing, na kusa da shugaban ƙasa ku bashi shawara, na kusa da shugaban ƙasa ku bashi shawara. Ba ku je ku dinga sa ana kama mutane ba. To mun ba ku shawara mai kyau, wannan muka ba ku shawara kyauta, ku taimaka ku yi amfani da shi don ci gaban ƙasa ga baki ɗaya. Masha Allah. Allah ka ku yi dariya, dan Allah nake muku, na roƙe ku, dan Allah ka ku mai dariya. Roƙon ku nake yi, banda dariya dan Allah, ka ai dariya dan Allah. Yawwa.
Maganar wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda ya yi shi. Kuma mu masu da'a ne ga tsarin mulki na Najeriya. Mulkin demokaradiyya shi ne mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma sojojinmu Najeriya za su ci gaba da kare martaba wannan ƙasa da kuma tsarin mulki da kuma shugabanci na Najeriya a ƙarƙashin demokaradiyya wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi?
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan sun yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja.
To amma misali kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saba wa ka'idojin.
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan da zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Brigadier Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya. Janar, barka da wannan lokaci.
Jama'a, barkanmu da yini.
To kun fitar da sanarwa a baya-bayan da take kore zargin yiwuwar yunkurin juyin mulki a Najeriya, kamar me sanarwar taku ta kunsa?
To, wannan sanarwa ta biyo bayan wadda muka fara yi ne sati 2 da suka wuce yau, inda muka fitar da sanarwa cewa ana riƙe da hafsoshi guda 16 kuma ana binciken su kan laifuka na rashin ɗa'a ga aikin soja da kuma wasu laifuka wanda suka shafi karya dokoki na tsarinmu na aikin soja. Muka faɗi cewa za a bincike su, kuma duk wanda aka samu da laifi za a hukuntar da shi. To, sai yau kuma muka tashi da labarin cewa wai wata jarida ta yanar gizo ta faɗi cewa an kama mutanen nan ne saboda maganar juyin mulki, har suna alakanta wannan rahoto nasu da wasu mukamai na waɗanda aka kama. To, ina son sanar da 'yan Najeriya cewa mu dai magana da muka yi babu maganar juyin mulki. Magana ce ta rashin ɗa'a ta aiki wanda dole ne a bincika. Kowane soja yana da dokoki guda biyu a kan shi, da dokoki na tsarin mulki na Najeriya da kuma dokoki na aikin soja. So duk wanda ka karya a yi laifi, kuma kamar kowa yadda sani, gidan soja ba a taka ba a duk wanda aka kama yana laifi, to sai an hukuntar da shi.
To amma Janar, na'am, abinda wasu za su ce, Janar, ita wannan jarida da ta ce kun kama sojojin nan ne saboda zargin yunkurin juyin mulki, ta ruwaito wani babban hafsan soji da ta ce shi ne ya bata wannan, ya kurmata mata wannan bayani. Baka ganin kamar akwai kanshin gaskiya misali?
Wane ne wannan? Sun faɗi sunan shi? Ba su faɗi sunan wane ne ba. A yi tsari namu na aikinmu, muna da mai magana da yawun rundunar tsaro ta ƙasa, ni kenan. Sannan a sama na akwai Chief of Defense Staff, shi shugaban hafsan tsaro na ƙasa, hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya kenan, Janar Christopher Gwabin Musa. Mu biyu ne kawai muke da alhakin mu yi magana kan irin wannan abubuwan. To, a halin yanzu ni nake magana, shi bai kai ga fitowa ya magana ba, ko da ke a madadin shi nake magana da kuma rundunonin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. So duk wanda ya hitar da rahoto bai haɗu sunan shi ba, magana ta zama ƙanzon kurege kenan, ba ta da gaskiya, ba ta da nasaba, ko mutane su yi fatali da wannan maganganu.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi?
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan sun yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja, kuma ana nan an kafa kwamiti na bincike ya fara bincikar su.
Faretin ranar Independence da wato ranar samun yancin kai nan da aka soke ya ƙara tada mutane wato hankali cewa juyin mulki nan lalle abin da ya kun da ɓoye ne. Kamar me zaka ce kan wannan zargi?
A kada ka manta, ai ba kowace shekara ake fareti ba. Akwai shekaru da dama da ba a yi wannan fareti ba. Ko bara ba a yi wannan fareti ba, a cikin Villa aka yi shi. Kuma bana abin da ya sa aka soke wannan fareti saboda shugaban kasa yana da uzuri na tafiya a ƙasar waje, wanda kuma tafiyoyi ne masu muhimmanci ga wannan ƙasa ta musu. Saboda haka aka ga bari a soke shi, maybe shekara mai zuwa sai a yi.
Kenan misali mai 'yan Najeriya za su ɗauka tun daga kusan ko ina ana ta yaɗa cewa yunkuri ne na juyin mulki ya sanya kuka kama sojojin nan, ko kuma kun ce a ba haka ba?
To, wannan kawai mutane ne waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan, ba su yi ma ƙasar nan fata alheri. Idan suka ji ɗan abu ƙyas, za su ta zazzala shi, su mai da shi wani abu domin su kawo rudani ko kuma tashin hankali a cikin ƙasar nan. Abin da zan gaya ma mutane shine, a ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Gwabin Musa, a ko da yaushe yana gaya ma jama'a cewa mulkin demokaradiyya shi ne mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma sojojinmu Najeriya za su ci gaba da kare martabar wannan ƙasa da kuma tsarin mulki da kuma shugabanci na Najeriya a ƙarƙashin demokaradiyya wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta. Akan wannan matakin muke. Saboda maganan wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda isa yi shi, kuma mu masu da'a ne ga tsarin mulki na Najeriya.
Ma'ana kenan kamar ku rundunar soji ta wannan lokaci kun toshe duk wata ƙofa da wani daga cikin ku zai iya yin juyin mulki kenan.
Tabbas, ba wannan kafat.
To amma misali, kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saba wa ka'idojin?
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan da zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne. A ko da yaushe mu abin da muke yi, muna faɗa ma jama'a ga abin da muke yi. Shi ya sa ma lokacin da aka kama su muka faɗi cewa eh, muna da mutum 16 ofisoshi wayanda muke bincike kan wasu laifuka da suka yi wanda suka shafi aikin soja. So in mutum wani ya zo ya kama ganin juyin mulki, kaga lokaci ne wanda mutane suna amfani da albarkacin bakin su faɗi abin da suka ga dama. Ba za mu iya hana su ba, amma kuma muna da alhakin mu fito mu musu bayani yadda abubuwan nan suke.
To su kamar waɗannan sojojin da kuka kama da kansu ne kuma ake ta cece kuce, yaushe za a sanar da 'yan Najeriya hukunce-hukunce da ma dai laifin da ake hadda shari'a domin a yi musu adalci?
Na ce maka an kaddamar da kwamiti wanda zai bincike su, kuma sun fara zama. So sai mu jira su lokacin da suka kare suka fitar da rahoton su, sai mu ga mai rahoton ya ce, sannan kuma wani mataki za a ɗauka gaba. Duk wanda ya fito ya nuna yana neman yana goyon bayan juyin mulki, to wanda ya yunkurin juyin mulkin da shi duk hukuncin su ɗaya.
Birgediya Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya, muna godiya sosai.
Watan akwai wani babban abin mamaki. Wai 'yan sanda su suna enforcement law, ya kamata duk wani abu da za su yi shi dinga bin umarnin kotu ne. Umarnin kotu 'yan sanda ya kamata su dinga bi. Idan kotu ta bada umarni, ya kamata 'yan sanda su tabbatar cewa an aiwatar da wannan umarni, doka da kotu ta saka. Amma abin ban mamaki shine bayan an yi zanga-zangan nan, akan zanga-zanga na aka kama Omoyele Sowore. Suka ce sanadiyan da yasa suka kama shi, dalilin da yasa suka kama shi, gaba ɗaya mutane guda 18 da suka kama a wurin protest ɗin nan, duka mutanen suna ambatan sunan Omoyele Sowore, sun ce shine jagoranci wannan zanga-zanga, da haka su sun zo ne sanadiyansa. Wannan dalilin yasa 'yan sanda suka ce bari su yi balancing saboda su adalci, yanda aka kama wa'ancan shi ma a nemo, saboda ba zai yi su kama su su kyala ainihin jagoran protest din ba, shi ba su kama shi ba. Dalilin sa kenan sai kama shi, aka hada da su duka aka mika su a kotu. Da suka mika su a kotu jiya, bayan an kai su kotu jiya, sai aka ba da beli on condition. Aka ba da beli ɗinsu ₦500,000, aka ba da beli ɗin Omoyele Sowore. Omoyele Sowore, bayan an ba da belin shi, an yi belin ɗin shi, to akwai condition da aka sa mashi na beli ɗin. Ya fi don an yi beli ɗin shi domin ya fito cika wannan condition ɗin nashi da aka ba da da sauran. Kawai 'yan sanda suna nan suna dakon jiran shi dama a waje, saboda wannan beli ɗin da aka ba da ba su ji daɗi ba. Sun so a ce a maida shi prison ne ci gaba da zama a hannunsu. To amma sai aka ba da beli ɗin shi a ₦500,000. Wannan abun ya ɓata musu rai. Yana fitowa haraban kotu, yana fitowa a haraban kotu, 'yan sanda suka sa mai wawasu. Da suka sa mashi wawasu, suka kama Omoyele Sowore, suka dudduke shi a wurin, sannan suka sa shi a mota suka tafi da shi. To akwai wata mata mai abinci da take sayar da abinci a wannan kamfa din, suka kakkarya bencin wannan matan, suka zubar mata da abinci duk a wurin dukan Omoyele Sowore wurin za a tafi da shi. To wai shine nake mamaki, menene tunda kun kai shi kotu ba kun gama ba, menene dalilin da yasa kuma suka kama shi kuma a haraban kotu? A haraban kotu ba, waye ba ma 'yan sanda damar su duka wani a haraban kotu? Haraban kotu ba, me yayi? Duk abin da zaka yi a haraban kotu ma zaka yi, babu ladabi da biyayya a kotun. Wannan dalilin yasa wannan safiyar sai na ga Sahara Report sun fito sun wallafa a shafin su cewa Tinubu bai yi serious akan insecurity ba. Da Tinubu ya yi serious akan insecurity akan na Najeriya, da ya sauke wannan IG din. Dan da ya kamata ya sauke IG ɗin nan, dan IG nan ya riga ya tenure shi ya riga ya expire tintin, ya kamata a ci a mashi ritaya. Amma saboda yana ma Tinubu biyayya, duk abin da Tinubu ya ce yana yi hankali kwance da gaggawa. Wannan dalilin yasa aka ƙyale shi. Wannan dalilin da yasa aka ƙyale shi, saboda yana biya ma 'yan siyasa bukatunsu.
Wannan dalili ya kamata a ce tuntuni an sauke wannan IG. Kuma maganan nan gaskiya ne. Idan Tinubu ya yi serious akan insecurity Najeriya, ya kamata a ce an sauke wannan IG din, a sauke shi, a kawo sabo a saka. Akwai wa'anda suna jira a ba su wannan matsayin, wanda su ne ya kamata su gaji wannan matsayin, amma saboda ba a sauke mutumin nan ba, su an ƙyale su a layi, haka za su yi ritaya, ba su cimma wannan manufa nasu da burinsu ba. Akwai wanda suka fi shi performance, akwai wanda suka fi shi jajircewa da aiki da komai da kwarewa da basira da intelligent da komai, amma an kyale su, an kyale wannan da ya riga ya gaji a wurin. Shekaran shi nawa a wannan wajen? Ya riga ya gaji. A canza shi, a kawo sabon jini, shi ma ya performance din, shi ma ya gwada basiran shi da ƙoƙarin shi akan kasa. Amma an kyale wannan yana ta ma 'yan siyasa aiki, yana ta ma 'yan siyasa aiki. Ya kamata a cire wannan IG din, gaskiya, maganin gaskiya kenan.